Ina playing karakter Ma'u, diyar Malam Sani. Halayyar Ma'u dai wata baiwar Allah ce wacce Allah ya jarabta da abubuwa da dama. Yau jin daɗi, gobe ba daɗi.
Da ma iya karuwan ta ce min da ya fi sauƙi. Samira ta min abin da duk duniya ba a taɓa min irinsa ba. Sai da bata tara mana mutane take faɗa musu wai mijinta bai kwana a gida ba, wai a hotel ya kwana.
Eh, ƙalubalen da Ma'u take fuskanta ƙalubale ne mai yawa wanda 'yan kallo suna gani. Tana shan wahala, yau bata nan bata nan, yau daɗi dai gobe wahala, yau daɗi gobe wahala. Kowa dai yana ganin wahalhalun da Ma'u take sha. To shine ƙalubalen cikin wannan.
Na maka alƙawari ko da zan mutu akan yunwa ba zan ƙara ƙoƙarin aikata abin da na yi niyyar aikatawa ba.
Na yadda ba za ki ƙara aikatawa ba, amma ina roƙo gare ki don Allah ki bani damar ɗaukan nauyin kula da yaran nan. Rayuwarsu tana neman lalacewa sakamakon rashin karatu.
Eh, gaskiya to babu. Babu, amma akwai ɗan wani abu wanda ya ɗan yi kamanceceniya, amma ba yanzu ba, can baya da ya ɗan faru, amma kuma ya zo ya wuce. Ya riga da ya wuce, ba sai an tuna masa ba. Eh, akwai darasi sosai na rayuwa, kamar yadda ake ganin dai Ma'u take shan wahala. Ma'u ta yi aure, da tana jin daɗi ita da mijinta da 'ya'yanta, kuma yanzu ta dawo gida tana shan wahala, ba mijin aure, wannan dai sai ya zo za a yi auren a zo ya lalace. To wannan darasin na rayuwa, duk wanda ya shiga irin wannan ƙalubale, so abu ne da za a duba kuma za a tausaya masa sosai.
Wallahi Anti Ma'u kina ruwa. Akwatin da aka ciko ta fal da atamfofi, amma kice su kenan waɗannan ne suka rage. Ku kalla fa. Kun ga. Yawwa, kun ga. Ku kalla fa.
To amma ki Asma'u, ya aka yi kike barin shi shiga miki har cikin ɗaki?
Ya zan yi Mardiya, tunda aka fara maganan auren nan namu wani lokaci kawai zan tashi in gan shi a kaina a tsaye. Sai dai ni in baro mai ɗaki.
Scene ɗin da ya fi burge ni gaskiya a Garwashi akwai sinasinai da dama da suka burge ni. Amma dai scene ɗin da ya burge ni season 4 ɗin nan da muka yi, akwai wani scene wanda nake kuka, nake ba abokiyar aiki na labarin tarihi na da yake kaga muna ta aiki ba su san komai a kaina ba, wanda Kasim Baffa yake ji ina bata labari har yake kuka. So ina son scene ɗin sosai gaskiya, saboda ni kaina sai da na yi kuka a scene ɗin.
Lokacin da mijina na farko ya bayyana a gare ni, wato uban 'ya'yana, ya mayar da rayuwata mai kyau, ya mantar da ni komai. Muna tsaka da rayuwa cikin farin ciki. Ya mutu ya bar ni da 'ya'ya guda biyu. Amma kash, mutuwar Kabir ta bar rayuwata da gibi. Na dawo gida, na ci gaba da zama cikin kunci da baƙin ciki da wahala.
So ina son scene ɗin, amma bayan shi akwai sinasinai da dama da nake so a labarin. A'a, ko sanda na yi scene ɗin gaskiya kukan gaske na yi, saboda scene ɗin tun lokacin da nake karanta shi ma, tun lokacin da muka fara kuka kafin ma mu fara ɗaukan scene. So ko director ma sai da ya ce min tun yana karanta labarin ma sai da ya kuka. To dama yana ta gaya min scene ɗin, yana ta gaya min scene ɗin. To sai da na zo ni ma ina karantawa. Ita ma abokiyar aiki na wacce muka yi scene ɗin tare, ita ma tana karantawa tana kuka. To scene ɗin ban taɓa kukan gaske a fim kuka. Ina kuka amma irin kukan gaske sosai sosai irin fim irin wannan scene ɗin ba, gaskiya na kuka sosai, kukan gaske na yi, kuma da ina kalla ma kukan gaske.
Gani cikin hali idanu ba kwalli ruwashi.
Eh, yadda nake son rayuwar Ma'u ta ƙare, ina son Ma'u ta samu miji na gari. In ma Mudan, in ma Kasim Baffa. Tunda duk mutane ne na gari, suna da kirki. So auren ne dai yake ɗan can ɓangaren kishiyata a samu matsala, nan ɓangaren familinsa. So a cikin biyu ɗin nan ina son Ma'u ta Allah ya kawo mata zaɓi na gari, ko Mudan ko Kasim Baffa, ta aura, ita ma ta fara jin daɗin rayuwarta, ta wannan wahalhalun da ta ita ma ta huta, ita da 'ya'yanta. Tsakanin Mudan da Kasim Baffa.
Ke mutum ne kirki ce, biyayya, kamala. Duk wani bawan Allah da yake burin samun 'ya'ya na gari, tabbas in ya same ki yayi nasara.
Wani irin kaifin hankali ne da kamala da nutsuwa da hankali Allah ya baki. Ni a tunanina fa za ki fushi da ni, ko ma wataƙila ki ce ma daga yau kar in ƙara zuwa inda ki. Sai kuma gashi yanzu kin min wasu kalamai wanda suka ƙara sa zuciyata nutsuwa.
Gaskiya zan zaɓi Mudan, saboda kaga shi Kasim Baffa daga baya ya zo, shi kuma Mudan tun can can, kuma Mudan ya yi ƙoƙari sosai, ya sha wahala. Na ya tattaimake ni sosai a rayuwa. So tun farko farko, ko a gaske ne Mudan zan zaɓa, to sai dai in Kasim ne Allah ya zaɓa mun, ba yadda zan yi, amma dai na fi son Mudan.
Ka ji tsoron Allah. Kar ka yi amfani da damar da Allah ya baka ka cutar da ni. Na san soyayyar da kake min, soyayya ce irin ta yara da 'yar tsana. Yanzu suna riƙe da ita, an jima kuma su wullar da ita.
Asma'u, me kike nufi da haka kenan? Kina so ki nuna min cewa ni mutumin banza ne kenan?
Sunana na Firdausi Yahaya, wacce aka fi sani a Ma'u a cikin shirin fim ɗin Garwashi. Su a ci gaba da kallon wannan tashar tamu mai albarka.
Garwashi yana da zafi, zafinsa ya futa zafi.